To ɓangaren abinci, zaka ga an ce idan aka ce mutum yana da ulcer, ana ganin kamar ciwon yunwa ne ko kuma baya samun abincin da yake so ne shi yasa yake da wannan ciwon. Ya abin yake?
Wai a ce ulcer ciwon yunwa. Ba wai za ka ce ciwon yunwa ba ne, sai dai ka ce shi fa ulcer gyambon ciki ne, ba yunwa ce. Rashin cin abinci da kai ka ɗauki lokaci mai tsayi shine ya kawo wannan ulcer, ba wai yunwa ba.
Na'am.
Ba yunwa ba. Muna azumi.
Na'am.
Za mu yi azumi 30, za ki ga wani suna azumi kamar ke da ke Alhamis da Litinin ɗin nan. Ya aka yi ulcer ba ta kama ki ba?
Eh to mutane gaskiya ne, amma mutane da yawa suna ganin kamar mutumin da baya yake da ulcer kaman baya cin abinci ne ko kuma baya samun abinci.
Eh. Sai dai ita idan kana da ulcer, zaman cewa ba ka cin abincin ya taimaka ma wajen ita yin tsanantata.
Na'am.
Yin tsanantata saboda idan baka ci abinci ba zai mutu cewa wannan acid ɗin ya taru, yana taruwa a cikin ciki har zai je ya taɓa wannan.
Okay.
Amma in ka ci abinci zai rage yawansa.
Na'am.
Kuma ko da bai rage yawansa a sama ba maganin rage yawansa ba, zai mutu cewa abincin yayi covering ɗin wannan, yayi neutralizing ɗin wannan content ɗin da yake ciki.
Na'am.
Kin fahimta?
Na fahimta. Yanzu to idan ana maganan ulcer, ulcer ya kasu kashi nawa?
Ulcer gaba ɗaya gyambon ciki ne, sai dai muka faɗa miki ya danganta da region ɗin da yake.
Na'am.
Za ki ji muna cewa peptic ulcer at the peptic site, gastric ulcer at gastric stage, duodenal ulcer at duodenum ɗinka. Shi ne ake ji medically ana cewa peptic ulcer, duodenal ulcer, gastric ulcer.
Na'am. Na'am.
Ni ba zan ce ya zan ce miki da Hausa miki bayani da zaki fahimta ba, Hausa ta bata yi wannan ƙwarin ba.
Na fahimta. Kashi kashi iri daban-daban ne. Akwai ana wasu suna ganin cewa akwai ulcer baki.
Ok, na gane manufarki yanzu.
Eh, na'am.
Wannan ai shi sa na faɗa miki ita ulcer ana nufin gyambo ne. Idan aka ce ulcer baki, za ki ga mutum yawanci a ƙasan da shi haka ko kuma daga cikin leɓe shine gurin yake kamar ƙonewa, za ki kamar ya soye yake kawo wannan, shine ake kiransa ulcer, mouth ulcer, ko kuma jikin mutum yanzu alal misali ki kwanta, mutum da ya hatsari yana kwance, sai ya zamanto cewa yawan kwanciyar da yake a gurin baya juyawa, sai mu ce a asibiti mu ce masa gurin ya yi samu ulceration, ya yi ulceration, to ya kwaile, ya ƙoƙe, ya ƙone.
Okay.
Ko kuma ka je ka ji ciwo hatsari da za a samu a lot of ulcer a jikin mutum.
Okay.
Shi ulcer gaba ɗaya muna nufin cewar ƙonewa ko kuma ƙoƙe ko a ce gyambo shine ake cewa da Hausa ce gyambon ciki.
Gyambo. Na'am. To yanzu.